Saboda mata suna ba wa gayu suna rage zafi, shi ya sa maza ba su son yin aure, cewar Jamila Ibrahim. Wallahi da mata za su bar zina, wallahi da da yawa da mun auru ba a yi kwantai ba, saboda ana ɗan ba wa gayu da maza suna rage zafi, shi ya sa su mazan ba su son yin aure. Sai ka ga saurayi da 'yan mata guda 10, 20, kuma kowacce yana zuwa taɓawa, ina zai yi aure? Tunda ko mai auren cefane kawai zai gwada masa. Ai dole idan suka ga ba mafita, mafarkin safe daban na dare daban, dole ko 'yar kama-kama za a yi ya yi aure, dole ya yi. Ya Allah, ga mu gare ka, ka kare mu daga sharrin zina, ka ba mu mazaje na gari, in ji Jamila Ibrahim. To a yau dai akan wannan kalaman na Jamila Ibrahim, wato fitacciyar 'yar Facebook, wato dai za mu yi ta'aliƙinmu game da jawabanmu wanda ku kuma za ku ba mu abin da yake ba'asi na amsa game da abin da za mu faɗi. Wato dai haƙiƙanin gaskiya game da abin da Jamila ta faɗa, wato wani kaso ne daga cikin al'amuran da ya taɓarɓare a cikin rayuwar matasa, amma ba za mu iya cewa kai tsaye shi ne abin da ya bayu wajen hana matasa aure ba. Akwai dalilai da yawa, kuma dai ka san an ce fahimta fuska, kuma ilimi kowa da nashi. Kazalika a daidai inda iliminka ya tsaya a nan na wani ya fara. Don haka ga fahimta akwai magana wacce take da faɗi na ma'abota ilimi da kuma fahimtar rayuwa. Ba iya wato zinace-zinace ba ne ke hana aure. Haƙiƙa auren ma ana yi. Domin idan ka yi kyakkyawan la'akari gami da duba na tsanaki, za ka fahimci cewa wato ana yin aure matuƙa a wannan taƙi. Duba da idan kana duba tun daga Juma'a, Asabar, Lahadi na kowane watanni, kana nazartar kuma wato unguwanni da kuma lungu da saƙuna da jihohi da ma ƙasashe, za ka fahimci haƙiƙa lallai kam ana aure sosai, ba kamar yadda ake tunanin ba a yi ba. Abu na biyu shine abin da ya kamata mu kalla. Duba da wannan matsala da ita Jamila ta kawo shi har ya jawo ake ta tofa albarkacin baka, musamman a shafi na Facebook, domin ita dama 'yar can ce. To za mu fahimci cewa wato dukkanin abubuwan dai sun tattara ne akan wasu matsaloli guda biyu zuwa uku. Wato dai samari tabbas ana son aure, amma wasunsu rashin aikin yi da kuma rashin sana'a da kuma wato rashin abin da suke tunanin za su riƙe iyalin. Domin dai sun yi imani aure ɗawainiya ce, aure kuma wani abu ne da nauyi zai hau kanka, wanda idan har ba za ka iya sauke wannan nauyi ba, to haƙiƙa zai fi kyautuwa kar ka ɗauko abin da za ka saɓa wa Ubangijinka. Hakan ya saka wato samari da dama daga cikinsu ganin cewa wato ba su da hali da za su iya tattara dukkan wani al'amari da zai kai su ga matakin auren. Hakan ya sa wasunsu sukan amfani da ɗan guntun kwabo da sisi da suke samu a rana domin dai ɗan kashewa matan da suke mu'amala da su ƙishin ruwa, wanda dai wasu suke tunanin da tara wannan abu suke zuwa wani lokaci mai tsayi zai kai su ga matakin auren. A haka kuma za ku ga wasu, wato dai da yawa kuma akwai waɗanda ba su da niyyar yin auren saboda bururruka da suke da shi a cikin rayuwarsu ta duniya, wato wanda idan har ba su cimma shi ba to ba su ɗauko hanyar yin aure ba. Su ma kam kuma ba za su yi haƙuri ba saboda duba da cewa su ma kuma lafiyayyu ne, Allah ya ba su lafiya. Hakan ya sa su ma sukan afka a cikin wasu yanayi wanda bai dace ba. Kazalika in aka wato bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi sawu. Matan namu su ma na wannan ƙarni da wannan lokaci za a ga kwaɗayin son abin duniya da kuma wato kwaɗayin ƙoƙarin kece raini, wato kwaɗayin kuma ganin cewa na ga wacce da wane, to kuma na ga wacce da abu kaza, ni ma kazalika ina so in samu sama da nata. To dukkan wannan abubuwa yakan kai mata ga tudun kwaɗayi, wato wanda kuma ƙarshe aka ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi a tashar wulaƙanci zai sauka. Haƙiƙa maza suna da latsi, sukan latsa mata ta lunguna daban-daban domin su ji cewa ko za su iya samun haɗin kai domin biyan wasu buƙatunsu na zahiri. Ko matan ba tare da ɓata lokaci ba sukan ba da kai bori ya hau.
Hakan kuma ya sa mazan suka fahimci wato auren ma da in an yi shi dai da ƙarshe baya wuce saduwan nan shine babban al'amari a cikin auren. Don haka in ko za su ringa samu a ɓagas, to fa haƙiƙa za su ga cewa wato akwai hanyar rage zafi wanda zai rage musu karsashi ne kawai na yunƙurin yin auren, amma ba fa ya hana su yin auren ba baki ɗaya. Haƙiƙa dai abin da muka fahimta shine da a ce abin da Jamila ta faɗi, wato a ce maza ko kuma mata za su daina zina, wato tana tunanin maza da yawa za su fara auren matan da suka yi kwantai. To haƙiƙa abin da muka fahimta shine based on alƙaluma da muke da shi a ƙasa na waɗanda suke yin istimna'i, wato masu wasa da gabansu, su ne kawai za su ƙaru. Domin wannan zinace-zinace da take magana ba kowa yake samun damar yin hakan ba, domin wani yana fama da abin da zai ci ko abin da zai ɗan sai suturar da zai saka, don haka ba shi da lokacin ɗauka ya iya bawa wata mace. Don haka akwai ɓangare daga mazan da Jamila take magana a kai, amma ba duka ba. Don haka wanda suka damu istimna'i suke yi.